الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara kuma cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi, 1 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci a munasabar mu ta ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma tare da tafsirinsa wanda muka saba gabatarwa mako-mako. Satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 133 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Faɗin Allah ta'ala: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 114. Faɗin Allah ta'ala: وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. Fatan Allah ta'ala ya samu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aikin daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم، فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza ma unzilat suratun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan har aka saukar da wata sura, ma'ana ta Alqur'ani, faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Faminhum, sai ga daga cikin mutum munafikai, man yaqulu, waɗanda za su ke cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, wane ne daga cikin wannan sura da ta sauka ta ƙara masa imani? Wane ne ta ƙara masa imani? Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imanan, wannan sura sai ta ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, suna masu farin ciki. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda a cikin zuciyarsu akwai cuta ta shakka, akwai cuta ta munafunci, fa zadatuhum rijsan ila rijsihim, sai wannan sura ta ƙara musu datti akan dattin da suke da shi, wa matu wa hum kafirun, sai su mutu alhali suna kafirai. Idan mun kalli wannan aya, Ibn Ashur a cikin tafsirin sana Tahrir wa Tanwir yake cewa wannan aya adafi ne akan aya ta 86 da Allah ta'ala ce wa idza unzilat suratun an aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi. To ya ce wannan doriya ce, sai da ita wannan an ƙara mata ma ita waccan wa idza unzilat suratun, wannan kuma wa idza ma unzilat suratun. To menene bambanci? Malam sai ce bambanci shine ita wannan ma din an kawo ta ne li tawkidil ma'ana, dan ka ƙara ƙarfafar ma'anar ayar cewa wannan haka halin munafikai yake, dan ka ƙara tabbatar da cewa wannan haka halin munafikai yake.
Idan an saukar da aya, daga cikin su akwai waɗanda suke tambaye ɗan uwansu. Ma'ana yaqulu ba'dhum li ba'd, sashin su sai ce da sashi, ayyukum zadatu hadhihi suratu imana, waye a cikin wannan sura ta ƙara mai imani? To dole duk lokacin da aya ta sauka, a matsayin ka na mai imani, wata sura ta sauka bayan surorin da suka sauka, sai kai imani da ita, sai kai aiki da ita, to imanin ka zai ƙaru. Domin ƙa'idar imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Shi sa za ka ce shi imani wato qaulun ne bil lisani wa amalun bil arkani wa i'tiqadun bil jinani, yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqusu bi ta'ati shaytan. Imani yadda yake, za a furta shi a zuciya, za a kudirce shi a zuciya. Ma'ana mutum zai kudirce imaninsa a zuciyarsa, yana cikin zuciya, sannan zai furta shi, sannan kuma zai aiki da shi. Sai an samu mutabaka,
Sai an samu ittifaƙin waɗannan abubuwan guda uku akan imani, sannan imani ya cika. Ma'ana a zuciyarka shine a zuciyar, kuma shine imanin da ka furta, kuma da shi kake aiki. Kaga sabanin munafikai, abin da suke faɗa ba shine a cikin zuciyarsu ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu, amma sai ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Munafikai ƙarya suke. Me yasa? Ittakazu aymanahum junnatan. Wannan imanin da suka yi sun riƙe shi ne a matsayin garkuwa. Suna muku sun yi imani dan kar ku yaƙe su. Fasaddu an sabilillah. Alam tara ila alladhina nafaqu, bo ga waɗanda suka yi munafunci ba, suka ce wato suka ɓoye abin da ke cikin zuciyarsu, suka bayyana wani abu. Ai malamai suka ce asalin sunan munafik daga ramin wannan yarbo kurege ko shine mai yin ƙofa nan, ya ƙofa nan, ya ƙofa nan. To asali daga nan ne. Kaga kurege bai da ƙofa ɗaya, na yau ya ce kaza, gobe ya ce kaza, jibi ya kaza. To haka munafikai suke. Kullum abin da za su faɗa daban, abin da ke bakin su daban. Amma mai imani, imani yana ƙaruwa in kayi da'a, kamar yadda imani yake raguwa kuma idan mai mutum ya saba ma Allah. Shi yasa ya ce walladina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Waɗanda suka yi ƙoƙarin shiriya, suna ayyuka na shiriya, Allah ya ce sai mu ƙara musu shiriya akan shiryarsu, liyazdadu imanan ma imanihim. To aqida Ahlus sunna wal jama'a shine imani yana ƙaruwa yana raguwa. Amma ta yaya imani yake ƙaruwa? Shine in kana yawan da'a ga Allah, imanin kai na ƙaruwa. Ta yaya yake raguwa? Shine in kana yawan saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa manzo Allah sallama cikin hadisi da ke cikin Musnad na Imam Ahmad ya gaya mana cewa idan dan adam yayi laifi, za a ɗiga mai baki a zuciyarsa, in ya tuba sai a wanke. Amma in ya ƙara laifin bai tuba ba, sai a ƙara ɗiga mai baki, in ya ƙara sai a ɗiga mai baki, har sai zuciyar tasa ta zama duka da taban wannan zunubin, ta zama baka. To daga nan za ga ɗan adam baya ganin daidai ya aikata, baya ganin ba daidai ba kuma ya kyamace shi, saboda imanin gaba ɗaya ya riga ya tafi. To da haka wannan imani yana ƙaruwa, imani kuma yana raguwa. Malam ya ce wa hadhihi al-ayatu min akbar ad-dala'il ala anna al-iman yazidu wa yanqus. Al-imam Ibn Kathir ya ce wannan ayar tana daga cikin manya-manyan dalilai da suke nuna cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa, kama huwa madhhabu akthari salaf wal khalaf min a'immati ulama, kamar yadda wannan shine matafiyar malamai na da da na yanzu, ma'ana daga cikin shugabannin malamai. Bal qad haka ghayru wahidin al-ijma' ala dhalik. Kai ba ma mutum ɗaya ba daga cikin malamai ya hakaito cewa wannan wato ijma'i ne cewa imani yana karuwa yana raguwa. Muna gane? Shine ma'anar wato faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Daga cikin munafikai akwai wanda zai ce wane ne daga cikin ku imaninsa wannan sura ta ƙara masa imani? Ma'ana bayan surorin da ya aiki da su, waye ya aiki da wannan sura har imaninsa ya ƙaru? Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, kaga da can sun yi imani da sauran ayoyin surorin, to yanzu ma sun yi imani da wannan, kaga imanin su ya ƙaru. Shi yasa Allah ya ce fa zadadhum imanan, wannan sura ta ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, alhali suna murna.
Domin shi mumini duk lokacin da ya bi dokar Allah daɗi yake ji a ransa. Shi yasa waɗansu daga cikin wato magabata zaga mutum roƙo aiki Allah maɗaukin sarki ya sa shi daga cikin wanda za su ringa bautata masa, saboda ba abin da ke sa su farin ciki irin bautar Allah. Shi yasa manzala sai sama ce wa ju'ila qurratu ayni fi salah, an sanya mun sanyin idanuna a cikin sallah. Ma'ana yin sallah yana sa manzo Allah ya ji daɗi a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa ammal ladina fi qulubihim maradun, amma waɗanda akwai cuta a cikin zuciyarsu ta shakka, cuta ta munafunci, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, sai wannan sura da ta sauka ta ƙara musu datti akan dattinsu. Da can an saukar da misali surori 10 ba su imani da su ba, kaga suna da datti a cikin zuciyarsu. To kuma yanzu ga wata an ƙara saukarwa, ita ba su imani da ita ba, kaga dattin ya ƙaru. Da dattin sura 10 ne, amma yanzu ya koma dattin mai sura 11. Kaga fazadatuhum rijsan ila rijsihim, sai ya ƙara musu datti akan dattinsu. Malam ya ce zadahum shakkan ila shakkihim wa raiban ila raibihim, sai Allah ya ƙara musu shakka a cikin shakkar su, ya ƙara musu kokonto a cikin kokonton su. Kuma dama Allah ya faɗa cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimin illa khasara. Allah ce muna saukarwa a cikin alqur'ani abin da yake magani ne, muna saukarwa a cikin alqur'ani abin da yake rahama ne, amma gawa lil mu'minina, ga wanda suka yi imani. Amma wala yazidu adh-dhalimina illa khasara, shi wannan qur'anin ba abin da zai ƙara wa azzalimai sai asara. Saboda me? Ba za su yi imani da shi balle su aiki da shi, kaga ya ƙara musu asara. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adanihim waqrun wa huwa alaihim ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Allah ce shi wannan alqur'ani ga mu'minai hudan shiriya ne a gare su, wa shifa sannan magani ne a gare su. In dai mumini qur'ani yana ƙara masa shiriya, yana ƙara mai lafiya. Walladhina la yu'minuna fi adanihim waqrun, amma waɗanda ba su imani ba, an sa makangi, an sa dalma, an sa duk wani abu da ba za su ji ba a cikin kunnen, wa kuwa alaihim ama. Sai Allah ya ce ulaika yunaduna min makanin ba'id. Malam ya ce wa hada min jumlati shaqaihim, wato wannan iya daga cikin wato mafi girman taɓewarsu. Annama yahdi alquluba yakunu sababan li dalalihim wa damarihim, abin da yake shiryar da zuciya zuwa ga daidai, zuwa ga ƙarin imani, zuwa ga jin daɗi, to amma su wannan ya zai musu dalili na bata, ya zai musu dalili na halaka. To kaga wannan ai ba karamar tabiya bace. Abin da zai ƙara wani imani, ya ƙara wani shiriya, ya zame wani magani, kai kuma ya zame ma cuta, ya zame ma halaka, to kaga daga nan ka tabi, daga nan ka riga ka tabi. To me yasa zai zame ma magani, ya zame ma amfani? Shine kai imani da shi, kai aiki da shi. Me yasa zai zama ma tabewa da halaka? Shine ka ƙin imani da shi, ka ƙin aiki da shi. Ashe manufar alƙur'ani shine zanto muna aiki da koyarwa cikin su. Me yasa aka tambayi Aisha, aka ce mata menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai ta ce kana khuluquhul qur'an, ɗabi'un manzon Allah shine qur'ani. In Allah ya ce yayi zai yi, in Allah ya ce ya bari zai bari. Wannan haka ɗan adam ake so ya zama. Kuma wannan shine amfanin a karanta qur'ani a fassara, dan ka ji saƙon da ke cikinsa, dan ka ji koyarwar da ke cikinsa, dan ka ji shiryar da ke cikinsa, ya zanto ka yi aiki da domin ranar gobe alkiyama kai ma ka tsira. Allah ta'ala ya shirya da mu. Ka karanta wani rana?
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Shin waɗannan munafikai ba sa gani ne?
Annahum yuftanuna, cewa kull, wato cewa su lalle ana fitinar su, ana jarraba su fi kulli amin, a cikin dukkan shekara, marratan aw marratayn, sau ɗaya ko sau biyu. Thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun, amma duk da haka sannan ba sa tuba, sannan ba sa wa'azuwa. Allah ta'ala ce wa idza ma unzilat suratun, idan har aka saukar da wata sura, nadara ba'dhum ila ba'd, sai shashan su ya kalli sashi, sannan sai su ce da juna hal yarakum min ahadin, shin wani na ganin mu dan za mu magana ko ba ma san magana ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Thumma sarafu, daga nan sai su kauce, su kauce, su kibin wannan aya, su kibin wannan sura, su yin aiki da ita. Sai Allah ya ce wato sarafa Allahu qulubahum, Allah ya karkatar da zukatansu, bi annahum, saboda lallai su qaumun la yafqahuna, mutane ne wanda ba sa fahimtar daidai. Idan mun kalli nan gurin awala ya rauna, kira'a guda biyu ce, akwai awala ya rauna, akwai awala tarawna. Idan an ce awala ya rauna, shin ba sa gani annahum yuftanuna fi kulli amin, cewa lalle su ana jarraba su a dukkan shekara, marratan aw marratayn, wato so ɗaya ko so biyu. Amma in ka ɗauko ƙira'ar awala tarawna, da ku ake magana amma magana su ake yi. Awala tarawna, shin ba kwa gani ku muminai, annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, cewa lalle su ana jarraba su dukkan shekara so ɗaya ko so biyu. Malaman tafsiri suka ce to wannan wace irin jarabawa ce? Wani daga cikin malaman tafsiri kamar Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i yake ce ana jarraba su da fari da kuma yunwa duk shekara saboda laifin da suke yi. Sai Allah ya jarrabe su don su dawo kan hanya, domin iya daga cikin dalilin da Allah ke sa a yi jarabawa shine dan ka dawo kan hanya. Walaqad arsalna ila umamin min qabl fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un falawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna 'alayhim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qabl, mun aika zuwa ga al'ummatai kafin kai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ana kaddara wani abu nan shine fakadzabuhum, sai suka karyata wannan manzon da aka aika. Da suka karyata su, suna karyata su, mu kuma fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra, sai muka kama su da talauci da cututtuka. Amma dai me? La'allahum yatadarra'un, dan su kaskanta su gane sun yi kuskure. Allah ya ce falawla idza'ahum ba'suna, dan me lokacin da bala'in me ya zo musu tadarra'u, bu zo sun kaskanta ba? Me yasa bu sai haka ba? Sai Allah ya ce cuta biyu ce, walakin qasat qulubuhum, zukatansu ne sun bushe. In zuciyar mutum ta bushe, duk gaskiya da za a gaya mai ba zai yadda ba. Ko me za a gaya masa, ka dai ja aya ka ja hadisi ka ce ga abin da Allah ya ce, to ba zai yadda ba. A saukar da musiba saboda wannan zunubin nasa ba zai taɓa yadda ba, saboda me? Zuciyar ta riga ta bushe. Abu na biyu kuma wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, sannan shaydan ya ƙawata musu abin da suke aikata suna ganin daidai ne. To iya daga cikin dalilin da yasa Allah yakan jarrabe mu idan mun yi laifi, dan mu gano mun yi kuskure mu dawo zuwa ga hanyar Allah. To nan ma Allah ya ce awala yarawna ko awala tarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, shin ba kwa gani yadda ake jarraba su a duk shekara sau ɗaya ko sau biyu? Shin ba sa ganin yadda Allah yake jarraba su a duk shekara sau ɗaya ko sau biyu? Amma tare da wannan jarraba da za a yi musu ta fari da yunwa, Qatada yake cewa wato bilgazu fi sana marratan aw marratan, za a jarrabe su ne da yaƙi. Wasu kuma suka ce za a jarrabe su ne da talauci da musiba. Jarrabawa dai kala kala ake jarraba su dan su dawo kan hanya. Muna gane? Tunda sau da yawa kamar na faɗa, Allah yana yin jarraba ne dan a dawo, dan mutane su dawo kan hanya ta daidai. To amma su ba sa duba zuwa ga wannan. Shine Allah ya ce thumma la yatubuna, sannan duk da haka ba sa duba su dawo, su tuba su dawo zuwa ga Allah, wala hum yadhakkaruna, sannan ba sa wa'astuwa su gane cewa wannan abun wa'azi ake musu, su gane cewa wannan wa'azi ake musu.
Wanda kuma su ake bayi su dawo zuwa ga Allah. Muna gane? Su ake bayi su dawo zuwa ga Allah. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake so. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. ظهر الفساد في البر والبحر ما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا سيتمي لعلهم يرجعون. Allah ya musu ya ce dan ya ɗanɗana musu irin aikin da suka yi kuma dan su dawo kan hanyar daidai sai abin da ya kamata. Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun, haka idan aka saukar da wata sura, in aka saukar da wata sura, wannan ma labari ne na munafikai cewa idan an saukar da wata sura, nazara ba'dhum ila ba'd, sai sashen sai juya ya kalli sashi, sai su ce hal yarakum min ahadin, shin akwai wani da yake ganin ku? Dan karmi magana za a ɗauke ta aje a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun faɗi wannan, thumma saraf, daga nan sai su juya baya anil haqqi, su bar gaskiya, wan sarafu anhu, su kauce gaskiya din. Malam ya ce wa hadha haluhum fi dunya la yathbutuna inda al-haqqi wa la yaqbalunahu wa la yafhamunahu. Haka munafikai suke a gidan duniya, ba sa tabbata inda gaskiya take, ba sa karɓar gaskiya ko ba sa fahimtar gaskiya. Da haka in sun ga gaskiya guduwa suke da gare ta. Kamar yadda Allah ya ce fa malahum an tadhkirati mu'ridin ka annahum humrun mustanfira. Me yasa sun ga ambaton Allah ko ta doka ta Allah sai su gudu? Kamar zaki da yake gujewa doki, farran min kaswara, a kamar jaki wato da aka razanar ya zo yana gudu kamar zaki ya biyo shi, haka suke gudu daga al'amarin Ubangiji. Ba sa son su ji komai ga Allah, duk abin da ya shafi Allah babu ruwansu a ciki. Muna gane ha? Allah ce thumma sarafu, sai su kauda kai da gaskiya, sarafa Allahu qulubahum, sun kauce da gaskiya sai Allah ya kautar da zuciyarsu. Kamar ya ce falamma azaqa, menene, falamma zagu azaga Allahu qulubahum, falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Da suka karkace sai Allah ya karkatar da zuciyar tasu. Amma in suka nemi shirya kuma sai Allah ya tabbatar da su akan shirya. Shi sa kullum abin da dan adam ake so shine ringa addu'ar Allah ya shirye da shi. Kar ka ga wani mutum ya bata, kai kana mamakin ya aka wannan bawan Allah ya bata, wanda kuma shi kaddararsa ce haka. Da Allah mun gane? Sai ga mutum ya ɗauko wata hanya ta daban. Yanzu in ba dan wato duk wanda Allah ke nufin ya halakar da shi, falan tamlika lahu min Allah shay'a, baka iya amfana mai komai a gurin Allah ba. Ai akwai aqidar dan an ce mutum yana da ita ba ka yadda ba, ba za ka yadda ba. In dai dan adam ne da yake da hankali, yake da tunani, akwai abin da bai kamata a ce ma ya tsinci kansa a ciki ba. Yanzu misali a ce ga mutum ya tsinci kansa akan cewa Annabi Isa Allah ne, kuma akwai Allah, kuma Maryam ma Allah ce, aqidar Trinity. Ai ba dan wato Allah maɗaukin sarki ya halicci mutane fa minkum kafirun wa minkum mu'min ba, ai da ba wanda zai da wannan. Domin waye ubangijin Annabi Isa? Shine Allah. Waye ubangijin Maryam? Shine Allah. To ya za a yi su kuma su zama me? Su zama alloli. Sannan shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk wani abu da dan adam yake kansa to Allah ba a kansa yake ba. Duk wani abu da dan adam yake kansa ba a kansa Allah yake ba. Misali yanzu duk wani dan adam da ka sani yana zai mutu. Shi sa Allah yana ka dogara da kowa, ko da annabawa ne kar ka dogara da su. Wanda ake dogaro da shi ne Allah. Wa tawakkal 'alal azizir rahim, ka dogara ga buwayayye mai rahama. Me yasa aka ce ka dogara da shi? Sai yi wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara akan rayayye kuma wanda baya mutuwa. Wannan shine dalilin aka aksa ka dogara gare shi, baya mutuwa. Sannan shi dai wannan Ubangiji la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi bai kama shi, bacci bai kama shi, ko baya mutuwa. Kaga mutuwa ita ce babba, sannan bacci, sannan gengedi, to duka ba sa taba Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk wani annabi sai ka same shi yana bacci, sai ka same shi yana gengedi a cikin rayuwarsa. Sannan da ƙarshen rayuwarsa kuma sai ka samu ya rasu. Domin da akwai annabin da ba zai rasu ba, ya yi wafati ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tun yana duniya Allah yake cewa zai rasu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kullu man 'alayha fan. Kullu nafsin dha'iqatul maut. To kaga akwai aqidar da ya ce mutum yana da ita ba za ka yadda ba. Yanzu misali, akwai mutumin da yake da aqidar da ya waƙa ya ce Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. Yanzu in ba dan wannan bawan Allah Allah ya yi batacce ne ba, ya zai kalli Shehu Ibrahim Inyas ya ce masa Allah ne ku bar tambaya? Ya za ya faɗa? A 1975 ya mutu. Dududu da rayuwarsa zuwa daga rasuwarsa zuwa yanzu bai fi shekara 50 ba, bai fi shekara 50 ba. Amma wani zai ce Allah ne. To kaga wannan ai alama ce ta cewa wannan ya taɓe. Shi sa zai kallo ne ce mai a wannan ne. Yanzu kalli aƙida ta Shi'a, wasu daga cikin su ci gyaran Qur'ani, wasu ci gyaran Annabi sallama, wasu su faultin sahabbai, har ma wasu su kafirta su. Logically in za ka yi tunani, manzon Allah sallama komai Allah first class yake bashi, ya aka yi zai bashi abokan banza? Wannan zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. Amma sai ga mutum logically ma ya kasa gane, ba maka kalli nassi ba. To balle kuma ka zo wannan aqida ta yanzu ta kwanan nan, in ba damsul basirati ba za ka yi da ita? Wannan aqida qur'aniyun, ya za ka yi da aqida qur'aniyun? Wani malamin su a Kaduna, Fuad na Kibla FM, ya kira shi a waya, ya ce mai yana so su magana ne akan rako'in sallah. Sai ya ce a ina za a samu rako'in sallar magariba a cikin Alƙur'ani? Sai ya kashe waya. Da haka daga nan Fuad ya ce sai na ƙara kiransa, sai ya kira shi. Yana kiransa ya ce mai na wani abu kawai, sai ya gudu. Dan Allah, aƙidar da ba za ka kare ta ba sai dai ka gudu, me amfaninta? Muna gane ha? Shi kansa wanda ya fi kowa shi ƙinci a cikinsu, kasa Malamin Usman ya ce sunansu shaitaniyun. Ya zo aka ce masa a ina aka ce, tunda Allah ya ce wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, kai nan kaga wannan ya ce kai sujuda. Nan ba an ce ai sujuda ba a cikin Qur'ani? Ba akwai ayin sujuda ba? Sai aka ce masa to a ina ne aka ce a dago? In an yi sujuda ta farko an dago, to ya ce a dago? Da ya ce sai ya ce Allah ya ce wai wa tawakkala ala al-azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wannan ya ce ayasa. To kaga tun farko tun da shi bai da hadisi ba, tun farko ya cutar da kansa. Saboda a farko sai ya ce wa tawakkala ala al-azizir rahim, ya ce akwai qira'a kuma fa tawakkala ala al-azizir rahim. Kaga in ya ce akwai wata qira'a daban, to kaga yanzu kuma ya koma fannin riwaya, kuma shi bai da hadisi ba. Tunda abubuwa ne guda uku: akwai qira'a, muna ganewa, akwai riwaya, akwai tariqa. Duk wani yana cikin ilmul qira'at. Akwai qira'a. Yanzu misali da aka ce ma ayar Allahu alladhi khalaqakum min da'f, yanzu kaga akwai qira'ar min da'f wata ke cikin suratu Ar-Rum. Wannan qira'ar Hamza ce, sannan riwayar Shu'ba, sannan dariƙar ta ce Ubayd ibn Sabah. To kaga shi kuma duk wannan hanyar bai yarda da ita ba. Muna gane ha? Na kaga akwai alqira'at, akwai ar-riwayat, akwai at-turuq. Ko bai yarda da su, amma ya ce akwai qira'ar, kuma shi ya ce bai yarda da shi ba. Sannan wa taqallubaka fi sajidin, abin da malamai suka ce muna ganin kai kawanka a cikin mutane, wata magana kuma a cikin masu sallah, ba inda aka ce dagowa ake a tashi. To da haka shi tambayar da zaka mai wannan fassarar tasa, wannan fassarar tasa, dan Allah ku cire yaran nan, dan Allah. Da haka wannan fassarar da shi yayi, a ina ya samo ta? Kaga har yanzu muna nan akan matsayin mu na cewa Allah ya ba manzon Allah alqur'ani dan yayi wa mutane bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa Allah ya dora wa nauyin bayanin alqur'ani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko? To shi bai yarda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya yarda da nasa. Kuma saboda yake dan son zuciya ne shi. Na gan shi a gidan Ɗahiru Bauchi, yana lokacin da Ɗahiru Bauchi ya rasu yana bayani. Wai sai kafa hujja da hadisin kana khuluquhul Qur'an. Wai an tambayi Aisha game da ɗabi'un manzo sallama, tace kana khuluquhul Qur'an. To kai me haɗa ka da hadisi? Ba ka da alaka da shi. To wallahi duk wanda yake so ya tabbata akan gaskiya, to ya tabbata akan Qur'ani da Sunna. Babu kuskure a cikin su, amma duk hanyar da ka ɗauka daidai kake da ɗan birin da ya hau sama. Kai kana ganin ka rufe jiki, amma ka yi sama, mutane suna kallon bayanka. Amma ba da taɓewa za a yi mutum ya haka? Kuma duk zargin da za a ake masa, ai dole ya tabbata. Mutane suna zargin cewa kwangila aka bashi. Dan Allah, in ya tabbata gaskiya ne kwangila aka bashi, menene amfanin ka sai da addinin ka a baka abin duniya? In ya tabbata. Kuma ta inda za ka gane shi fa yana cikin matsala. Yanzu karatunsa ya koma ya ce bari ya sa mutane suna. Kuma sai Allah ya jarrabe shi, yana daga cikin mutanen da Allah ya halicce su da muni. Idan da so ake a sa mai suna, shi sunan da za a sa mai ba zai kare ba. Ana faɗa a Gombe, wai ya ce wai zai samu suna. Na ce dan Allah ka kalli halittarsa, ka kalli halitta ta, wai ce shi zai samu suna. To ba dan mu ɗabi'an mu kawai illa mu kure ka ba ne da aya da hadisi, in na fara sama suna ba sai ka sha mamaki ba. Wallahi na fara sa mai suna sai ya gudu. Saboda ni da halittarsa zan kalla, halittarsa zan kalla da zan sa mai suna. To amma ba yadda zai yi, bai da hujja. Shi sa za ga iya daga cikin abin da yake tayar mai da hankali a ce a yi muƙabala. Tun da aka sa cewa za a yi muƙabala a Katsina yake guje-guje. Shine ya tafi Jos gurin arna, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya gudu ya tafi gurin yan ɗariƙa, daga nan ya ɗebe su tafi coci, su ringa cewa Trinity imani ne, wane ne imani ne, wane ne imani ne. Ya ƙi yadda ya zauna a garin saboda yana gudun ai muƙabala da shi. Wallahi guduwa yake, ko ba zai iya zama ba. In ku ya isa yana kan gaskiya, dan Allah ya zauna a tattauna da shi. Daga ranar za mutane za su gane cewa abin da yake kira akan kansa ƙarya ne. To abin ban tausayi kuma shine yan ɗariƙa su ne abin tausayi. Yana cewa zai yi ritaya, zai yi ritaya. Su sun kasa gane cewa su zai yi wa ritaya, domin cikin su yake shiga yake ɗiba. Mu Ahlus sunna nan gurin muna da ƙa'ida, muna da tsari, muna da usul ɗin da muke tafiya a kansu. Duk wata aƙida da ta taho ana gwada ta da Ƙur'ani da hadisi, aka ga ta saba, lala za mu yadda da ita? Ba za mu yadda da ita ba. Su gara ma waɗancan ba su da mizani, ba su da skeli. Illar bid'a kenan, ba ta da iyaka. Idan mutum ya zo ya bid'a iya nan, goban wani ya zo ya iya nan, ba kai musu kai mai musu ba. In ka ce kai abin naka ya wuce gona da iri, to sai ya ce ma kai kuma me yasa kai? Dala ba haka ba? To da haka zai ɗaɗɗebe musu mutane ya tafi. Wannan ita ritayar da yake tunanin zai yi. Amma mu a cikinmu ba zai iya wannan ritayar ba, ba zai iya ba. Kallonsa muke kawai, ba abin da zai iya yi sai dai ya kira wani uban daba, wani maji daɗin uban daba, wani ɗan daudin malamai, wani karo kaza. Kawai wannan abin zai iya faɗa. Amma in aka zo muƙabala, ina tabbatar masu ya gudu. Kuma dan Allah, duk wanda ya sallah cikin dare ya roƙi Allah, Allah ya sa wannan bawan Allah ya tsaya a yi muƙabalan nan da shi, domin wani ita ce ƙarshen sa, an jefa shi a kabari. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka sa wannan bawan Allah da ya zo da da'awa ta ƙarya, Allah ka sa ya yadda a zauna a yi muƙabala da shi. Allah, wannan tsoron da yake damun sa yake guje-guje, Allah ka cire masa shi, Allah ka koro mana shi. Sai Allah ta'ala ya ce:
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tuna muminai bai wadda ya musu na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga cikin su, wanda dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim ne ya addu'a lokacin da yana ginin Ka'aba da shi da Annabi Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سيتي ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. To wannan addu'a ta Annabi Ibrahim da ya ce rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ya Ubangiji ka aiko ka tayar wani manzo na musamman daga cikinsu. To wannan shine baiwar da Allah ya mana. Allah ya turo wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ya faɗa a cikin suratu Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim, haka ne ko, min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce laqad manna Allahu, wallahi haƙiƙa Allah yayi baiwa alal mu'minina ga mu'minai, id ba'atha fihim rasulan min anfusihim, a yayin da ya tayar da wani manzo na musamman daga cikinsu ya aiko shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To shine Allah a nan ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wallahi haƙiƙa ja'akum rasulun, wani manzo na musamman ya zo muku min anfusikum, daga cikinku. Wannan ya ce qira'a mutawatira. Akwai qira'a shadha, ita ce laqad ja'akum rasulun min anfasikum, wallahi haƙiƙa manzo na musamman ya zo muku daga cikin mafi tsadarku, mafi girmanku, mafi darajarku, mafi falalarku. Muna gane ha? Kamar yadda Ja'far ibn Abi Talib ya gaya Najashi, shi da Mugira ibn Shu'ba suka ce inna Allah, shi Ja'far ibn Abi Talib ya gaya Najashi, sannan kuma Al-Mugira ibn Shu'ba ya gaya wa Kisra, ya ce inna Allah ba'atha fina rasulan minna, lalle Allah ya aiko ya tayar da manzo daga cikinmu, a cikinmu ya tayar da shi kuma daga cikinmu yake. Ya ce na'arifu nasabahu wa sifata, mun san nasabarsa, mun san sifarsa, wa madkhala wa makhraja, mun san mashigarsa, mun san mafitarsa, wa sidqahu wa amanata, mun san gaskiyarsa, mun san amanarsa sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin a bashi annabta suke kiransa da as-sadiqul amin. Shi manzo Allah mai gaskiya ne ko mai amana ne. Iya daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya da amana. Kuma wannan ɗabi'un su muka rasa a yanzu. Wannan ɗabi'un na gaskiya da amana su ne abin da muka rasa a yanzu. Muna gane da a ce al'umma tana da gaskiya da amana, da ba za a yi abin da za a yi ba. Yanzu nan Allah ba zai isa abin kunya ba. Lokacin da aka zo ana magana tax reform bill, ni ina daga cikin wanda muka ringa yakar wannan tax reform bill din. Me yasa? Saboda dalili na farko, na karanta, na ga abin da ke ciki. Dalili na biyu, na fi maganganun expert daga cikin professors da muke da su, duka suka yi rubutu, suka yi pinpointing duk wani wato sashe da yake da matsala, sai da suka fitar da shi, suka ce ga matsalarsa, ga matsalarsa, ga matsalarsa. Amma mutane suka yi kunnen uwar shegu. 'Yan majalisan wasu sun yi ƙoƙari, dan a wani lokacin mun yi magana da 'yan majalisu da yawa. Akwai ɗan majalisar ma da ya taso daga Abuja ya zo hannun Kano, muka haɗu da shi akan wannan matsalar, amma ba yadda za su iya. Sauran 'yan majalisun da suke goyon baya, wanda suke goyon baya, ba abin da suke so su kuɗi, kuɗi ake ba su. Iya daga cikin abin da ya sa ba za mu ga gyara ba. Duk wata barnan aka taho da ita, sai a rarraba wa 'yan majalisun mu kuɗi. Su sun je suna wakiltar mu.
Iya daga cikin aikin su ne su wakilce mu, su check and balance. Iya daga cikin haƙƙin su, in za a cutar da mu, hatta impeachment na shugaban ƙasa za su iya yi. Amma ba za su iya ba, saboda duk barnar da aka ɗauko, in aka ɗauki kuɗi aka ba su, shi kenan buƙata ta biya. Wasu ma za ga da su kuke magana, su ce kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, ana ba su kuɗi shi kenan. Da wannan aka cutar da talakawa. Yanzu an fito ana bayanin cewa in kana da naira kaza za a ɗaukan ma kaza, in kana da kaza za a ɗaukan ma kaza. Wa ya ja mana? Na farko mu ne da muke da ra'ayin riƙau akan siyasa. Maimakon a'a mu zama 'yan siyasar da in aka yi abin arziki mu yaba, in aka yi abin da ba na daidai ba mu kushe, in wanda ya kamata mu fito ne mu rubutu mu maganganu mu ce mu yadda mu fito mu yi, to ba za mu ba. Shi sa duk waɗanda suka riƙi siyasar ra'ayi ba siyasar daidai ba, to sai kaga suna cutar da al'umma, suna kai ta makasa, suna kai ta makasa. Wanda ga wannan ba daidai ba ne. Wannan majalisa ya fito, na gani, na karanta a cikin wata jarida cewa tax reform bill da suka yadda da shi, ba fa shi aka sa wa hannu ba. Ina jin da yawan kuma sun gani, ba shi aka sa hannu ba. To yan majalisar mu ba abin da za su yi, suna da shi, ya kamata su fito su yi. Ba mu da matsala 'yan siyasa irin sanatoci, irin reps, irin gwamnoni. Wa'annan su ne matsalolinmu. Da waɗannan suna kishinmu, wala da mu tsinci kanmu a halin da muke ciki ba. Amma sanatocinmu su kowa ya samu kuɗi, reps mu kowa ya samu kuɗi, gwamnoninmu kowa a turo mai giran ya yi aikin da ya ga dama, ya sace wanda ya ga dama, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Kai ka ɗauka mutum an ba shi lasisin cewa zai dawwama a duniya. Sannan haka zaɓen zai zo, sai mu je mu mara musu baya. In ma wani ya hango ta barna ya ce kada ku zaɓuwa ne, daga ranar ka canja mai suna, daga ranar za ka ringa zagin sa kana ci mai mutunci. To da haka dole mu tsinci kanmu a cikin bala'i, mu tsinci kanmu a cikin damuwa. 90% na 'yan siyasan mu wallahi ba kishin talaka a tare da su. Ko mutum ya zo ya ce ma kishin talaka yake, ƙarya yake. Ka kalle shi, yana so gane ya saci dukiyar mutane ko bai sata ba. In dai ya sata, to baya kishin talakawa, domin dukiyar ta talaka ce. Shi yasa za a ta shigo abu sai ga mutane suna kare ƙarya. Kwanaki ne magana a nan cewa abinci da ya sauko abu ne mai kyau, kuma Allah ya saka da alkhairi, amma akwai matsala a ƙasa. Matsalar ƙasa, duk sauran kayan noma su ma ya kamata su sauko. Ka je ka sai taki 60,000, ka yi masara buhu guda ka sai da 20,000, to faɗuwa kai. Amma mutane ba za su gane ba. Wani sai ce ma ai kai dan baka shan wahala abinci ne. Ni na gaya ma? Ni ba na gaya ma ba. Amma dai ba yadda za a yi yau ne noma na sa 200,000 misali, na yi noma in sai da abincin 80,000, kuma goban ƙara yi. Ko me yasa ake yin wannan? A zahiri mu abin da za mu ce shine arewa ba abin da ta dogara da shi irin noma da kiwo, kuma su ake wa irin wannan abubuwan. Talaka yana bakin hanya ringa ce ai abinci ya sako. To ka jira shekara mai zuwa ya ci gaba da sakkowa. In gaskiya ne gwamnati da gaske take so take abinci ya sauko da taki da duk wani abu da yake da alaka da noma, shi ma a zabtare shi daidai da yadda aka zabtare abinci. Da haka sai kai noma da 100,000, sai ka siyar 200, 250. Allah shekara mai zuwa sai ka sa 500,000 ba, sai ka sa 500,000. Kuma da haka ne za a karya abincin, da haka ne za a karya kayan noman. A'a, amma mu problem ɗinmu, duk wanda za a ba kuɗi sai ya zo ya kare ƙarya. Talakan in an ba shi kuɗi zai kare ƙarya. Yanzu an zo za a yi magudin zaɓe, masu zuwa su dangala ƙuri'un talakawa ne. A zaɓen 2015 na san talakan da ya ce ya danna ƙuri'a 1000, kaga talaka ne. Su masu kula da harkar zaɓen talaka ne. 'Yan sandan da sojojin da za su yi banga-banga talakawa ne. Duk wanda zai zo a yi magudi da shi talaka ne. Daga ƙarshe yana can sama ya ba ku umarni kuma ya cutar da ku. Haka rayuwa take, kuma ba za ka gaya mutane gaskiya ba. Ba za ka taɓa gaya mutane gaskiya su yadda ba, sai sun tsinci kansu a cikin wahala, sannan za su fara tunan la ashe wani gaskiya ya faɗa. Wallahi sai mun nutsu, mun yadda cewa da gaske gyara muke so. Kuma alamar da gaske gyara muke so, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama masu manufa. Kowa ya je ya nemi sana'ar da zai yi.
Amma duk shugaban da ya zo zai tafi ba akan daidai ba, mu dawo da shi. Amma a ba mu kuɗi mai zaɓe, a ba mu kuɗi mu shiga rediyo mu kare, duk masu kare barayi talakawa ne a cikin gidan rediyo. Talakawa ne, ba mai miliyan 100 a cikinsu, don duk wanda ya sa miliyan 100 ba zai shiga gidan rediyo ya ce wani gaskiya yake ba. Ba wanda zai wannan. Kaga mutum wai in dai PDP yake, duk abin da PDP ta yi gaskiya ne. In NNPP yake, duk abin da NNPP ta yi gaskiya ne. In APC yake, duk abin da APC ta yi gaskiya ne. Kuma ku a zahiri kuna ganin ko ina ana barna, ana yin ba daidai ba. In mutum yana Kwankwasiya, duk abin da ɗan Kwankwasiya ya gaskiya ne. In yana Gandujiya, duk abin da Gandujiya ta gaskiya ne. Wallahi duka sai Allah ya tatse mutane, ya tambaye su abin da kace gaskiya ne, gaskiya ne. A ko ina kake, duk jam'iyyun nan ba wani ta Allah a ciki. Kawai wani platform ne da ake taka a samu mukami. In kai abin arziki, Allah ya karɓe ka. In kai mummuna, zai tare ka a ranar alkiyama. Manzanni da Allah ya ba su saƙon nan su kawo fa, Allah ya sai ya tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ga'ibin. Allah bai turo ka kare APC ko PDP ko NNPP ko Kwankwasiya ko Gandujiya ba. Inda Allah ya ce ka kare wannan, abinda Allah ya ce kare shine ka kare gaskiya da gaskiya. Wanda ya gaskiya ka ce yayi gaskiya, wanda bai gaskiya ba ce ba kai gaskiya ba. Shi yasa wani bayani yake mamaki cewa tun daga zamanin Malam Ibrahim Shekarau ba a taɓa ba wa 'yan musabaka goyon baya ba irin kamar yadda Abba Kabir Yusuf ya ba su. Yaran da sun je musabaka sun samo nambobi masu kyau, ha gwamnatin Kano ta ware kuɗi ta bayar, aka yi musu tadribi na wajen wata 2. Yaran gasu nan sun je sun fito da abubuwa masu kyau na Kano. To haka ake so in mutum ya abin arziki ka ce yayi. Amma wani wannan abin sai ya kushe shi, ko bayan mu mun gani da idan mu kuma an yi, amma wani sai ya kushe. Kuma yanzu duka wanda suke ɓangaren gwamna yau in suka ji wannan bayanin za a ce malamin yana da adalci. Amma ran da kuma suka yi ba daidai ba na suko a gaba, a ce wannan malamin wala dan Gandujiya ne. Ba na goyon bayan kowa. In ka ce za ka yi siyasa sai ka zama yaron kowa. Ni kuma duk ɗan siyasa ba wanda ya san zama yaronsa, wallahi babu shi. In dai ɗan siyasa ne, in malamai ka ce ni yaron malamai ne, na yadda. Amma dai ɗan siyasa ka ce in zama yaronsa, wai abin da ba zan iya faɗar gaskiya a kai ba, wallahi babu shi. Shi yasa wannan musabakar da irin ƙoƙarin da muka yi, muna godiya. Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa gwamna lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma a ci gaba da yin abubuwan da Qur'ani yake koyarwa. An gane ko? Shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ce azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da ku, duk abin da zai tsananta muku, azizun alaihi, yana wato manzala sallama yana da damuwa akan wannan abu. Abun yana da tsanani a gare shi, yana da damuwa a gare shi. Ma'ana manzo Allah baya son ya ga al'ummarsa ta sha wahala. Har ya zo ƙarshe fa abin da yake magana, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Saboda roƙon maganar da Allah, manzo Allah yake Allah na al'ummarsa, Allah da kansa ya ce masa wala sawfa yutika rabbuka, sai ce fatarda. Da sannan Allah ubangijinka zai ta baka har sai ka yarda. Shine zai baka ceton al'umma, kai ta ceton su. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin ceton manzon Allah. In muka shiga cikin ceton manzon Allah, mun gama yin nasara. Harisun alaikum, manzala sallama mai kwaɗayi ne a gare ku na dukkan alkhairin duniya da lahira, so yake ku samu. Manzala so yake wannan al'ummar a duniya ta samu alkhairi, a lahira ta samu alkhairi. Shi yasa ya ja hankalin shugabanni cewa ya Ubangiji, duk wanda Allah ya bashi jagorancin wani abu na al'ummata ya sauƙaƙa mata, Allah sauƙaƙa masa. Sannan ya ce duk wanda kuma Allah ya bashi wani jagoranci na al'ummata ya tsananta mata, to Allah ka tsananta masa. Saboda ba manzo Allah kishin al'umma sai yake. Shi sa ya ce ma min amiri ashratin illa jaa maglulan yawm al-qiyamah yafukkuhu adlu aw yubiquhu jawr. Hadisin da yake cikin Musnad da Imam Ahmad, manzo Allah sama ya ce ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 face sai an zo da shi lahira a daure a cikin sarƙa. Abin da zai fitar da shi shine adalcinsa ko kuma zaluncinsa ya halakar da shi. Ba wai gwamna ko ciyaman ba, a'a, mutumin da ya jagoranci mutane 10, ko a masallaci ne kai mutane jagoranci 10, mutum 10 za ka yi musu jagoranci, to sai ka zo ranar alkiyama a ɗaure a cikin sarƙa.
Adalcin da kai a cikin jagorancin shi zai fitar da kai, ko kuma in kai zalunci wannan ya halakar da kai, daga nan sai wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Shi sa hadisin Bukhari da Muslim ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani shugaba da Allah zai bashi jagorancin al'umma ya mutu a ran da zai mutu yana ha'intar wannan al'ummar, ya saci kuɗin su, ya ɓoye musu gaskiya, ya nuna musu bambanci. In dai wannan face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Dole sai ka yi adalci. Amma shugabannin makalla, shugaba ya fito daga wata yanki ya ta fifita yankin tare da addinin Musulunci bai yarda da wannan ba. Constitution na Nigeria a section 42 ya hana discrimination, amma haka shugabannin musuke kuma ba za a yi magana ba, ba za a yi magana ba. Allah shirya da mu. Sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah ya kasance game da mu'minai wato ra'ufun mai tausayi ne, rahimun mai jin kai ne. Kamar yadda Allah ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka min almu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. To sai Allah ya ce fa in tawallaw, idan sun juya baya, amma ji'itahum bihi, gabarin abin da ka zo musu da shi, min shari'ati al-azimati al-mutahharati al-kamilati shamila, na daga shari'a mai girma, tsarkakakkiya, cikakkiya da ta game komai. To in sun juya ma baya, faqul, ka gaya musu, hasbi Allah, Allah ya ishe ni, la ilaha illahu, ba abun bautata bisa cancanta sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mai girma subhanahu wa ta'ala. Abin da yake cewa maliku kulli shay'in wa khaliqu, shine mamallakin komai kuma shine mahalicin komai, li annahu rabbul arshil azim, domin shine ubangijin al'arshi mai girma. Wannan aya guda biyu ta da laqad ja'akum da fa in tawallaw, lokacin da Sayyidina Umar ya bayar da shawara, lokacin da aka kashe mahaddata da yawa, ya ba sayyidina Abubakar shawara cewa ya kamata a haɗa Qur'ani a waje guda ɗaya. Muna ganewa? Sai sayyidina Abubakar ya umarci Zaid ibn Thabit a matsayin jagoran su, sai suka haɗa Qur'ani. Lokacin da suke haɗa wannan Qur'anin, sun nemi waɗannan ayoyin guda biyu ba su same su ba, sai gurin wa? Sai gurin Abu Khuzaima. A gurin suka samu laqad ja'akum zuwa ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne don ya fitar da al'umma. Shi sa zan karanta mana hadisai guda biyu sai mu tike. Na farko hadisin Abu Darda da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ilimin da ya karantar da mu, ya ce ya mutu, mana ya rasu ya bar duniya, ya tafi ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin mun kai matsayin da duk wani tsuntsu da ya hau sama ya tashi da fuka-fukansa ya jujjuya, sai mun gano wani ilimi a tare da wannan jujjuya ta wannan tsuntsun. Abu Zar ya ce manzo Allah ya ce ba wani abu, ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaidu an nar illa wa qad buyyina lakum. Yace babu wani abu da zai kusantar da ku aljanna ko ya kusantar da ku wuta ko ya nisantar da ku daga wuta. Ba wani abu da zai kai ku aljanna ko ya raba ku da wuta face sai da aka yi muku bayanin sa. Manzo Allah sai da ya gama wannan bayanin sannan ya bar duniya. Kaga azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ma'ana duk abin da zai cutar da mu yana damun sai mana bayanin sa, shine azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai kai mu aljanna mu samu jin daɗin rayuwa kuma ya ba mu, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan hadisi na cikin Musnad Imam Ahmad da kuma at-Tabarani, hakan kaje a cikin tafsirin Ibn Jarir zaka samu. Hadisi na biyu shine hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ce misali na kamar misalin da ya kunna wuta ne, mutumin da ya kunna wuta ne, shine misali ne. Mutum ne ya kunna wuta sai da gefensa ko ina ya haska, kawai sai wannan kwaron fada wuta ya zo yana fadawa, sai ga ka zo kana tare shi, ya ce to haka nake. Mutane sun je dab da wuta suna son su fada, amma manzo Allah yana riƙe kugun sai yana dawo da su da nassin aya da nassin hadisi dan ya dora su akan shirya. Shi yasa ba karamar tabewa bace ya zama kai ba abin da kake suka sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba karamar tabewa bace a ce ba inda kake gaba sai hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dukkan matsalolinmu na duniya da a ce za mu haƙura mu bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mana na tsari, da mun haƙura. Aksarin abubuwan da suka jefa Najeriya a wannan halin fa, aksarinsu kwaɗayi ne.
Yanzu a cikin mu nan zai wahala ka samu wanda bai da riga kala uku. A ce riga da wando, riga da wando guda uku, zai wahala ka samu. A cikin mu zai wahala ka samu abin mutumin da zai taso yau ya ce bai ci abinci ba, zai wahala. Wannan ita ce rayuwar da sahabbai ba suka yi, suka samu wannan matsayin, suka haƙura da talaucin. Allah har kiransu yake da talakawa: lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, lil fuqara'i alladhina usiru fi sabilillah. Haka Allah yake kiransu da shi, amma suka haƙura. Mu yanzu ba abin da ba mu da shi, muna da gidan zama, muna da abinci, muna da sana'a, muna karatu, muna cikin kwanciyar hankali, amma duk da haka sai ga mutum ya je wai zalunci yake. Wannan zaluncin mutum ya tafi akai har kaga mutum wai yana satar tiriliyan. Ana ba mu labarin wai wani ana neman tiriliyan 150 a wajensa. Yan Allah, me zaka yi tiriliyan 150? Tiriliyan ba wai an ga neman tiriliyan kuma na haramu. Dan Allah, wace sallah, wani azumi, wani zakka, wani me za ka yi ka je gurin nan a ce ka biya komai da komai? Kuma nawa kake buƙata ka rayu? Wallahi in ba zari ka sa ba, in ka ɗauki miliyan 1 kai wa kanka sutura da ita, sai mutane sun gane wani ya samu kuɗi. 1 miliyan, a je talaka ya ɗauki 1 miliyan ya ɗinka malin malin biyar, dogaye biyar, ya sai hula, ya sai takalmi, 1 miliyan za ta yi masa. Wallahi sai mutane sun gane wannan ko ya ga Tinubu ne. Mu ji tsoron Allah, mu wadatu da abin da Allah ya ba mu, musamman muna da kana'a, mu daina wannan handima da babakere. Haƙƙin da mutane 10, 20 za su mora, 100, 1000, kai kuma ka zo ka haɗe gaba ɗaya wai naka ne saboda son zuciya. In ka je gurin Allah kuma, anzala ce la tu'addunna huquqa ila ahliha, sai an bayar da dukkan wani haƙƙi zuwa ga wanda ya cancance shi. Hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna, har tinkiya ko akuya mai ƙaho da ta soki mara ƙaho, sai an maida wannan haƙƙin a ranar alkiyama. Duk kuɗin da shugaba ya sata, wallahi sai Allah ya titse shi a ranar alkiyama yayi bayani. Ciyaman ne local government, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, a'a senator ne, ko ɗan majalisa, constituency project, kai wani almundana karɓe kuɗi, wallahi tallahi sai Allah ya titse ka. Ko a ina ne sai Allah ya titse ka. Kuma talakawan da ka ba wahala suna nan, suna da haƙƙi a kanka. Allah ta'ala ya shirya da mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.